نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. جزاك منا daren Lahadi, daren 20 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 15 watan 10 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shi ne kaset na 822 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatu shi ne karatun hadisi da aiki da shi shi ne kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da aka samu karatun hadisan manzonsa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiyya, wadda ke number 4 Madarka Ciwon Gaskiya ne a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufar da awarsa, da fatan Allah ya yi. A kamar ga tambaya, wannan da alama ce cewa take ko akwai wata addu'a da wani taro da ake yi na fita ta kaba, saboda iyayen mijina sun matsa mun cewa sai sun yi, ni kuma ban yarda ba. Shin idan na ce ba zan musu abinci na ko sun zo na yi laifi kenan ko? Na fahimta. To na farko dai babu wata addu'a take da ta fita ta kaba. Sannan babu wani taro da ake na fita ta kaba. Wannan duk al'adu ne mutane suka zuba a ciki kawai shi kenan. Ba musulunci ba ne wannan abin da mutane suke yi. Ta kaba ba wai addu'a ba ta fita ba, ba wata addu'a shiga ta kaba. Yawan kuma ba addu'a shiga ta kaba, sannan ba addu'a fita ta kaba. Ba wani biki da ake wajen shiga, ba wani biki da ake fita. Daga zarar mijinki ya mutu, to kin shiga ta kaba kenan. Daga ranar kin fara, daga lokacin an fara lissafin ta kaba kenan. Ina ba ta fahimta. Adadin kwanakin na wucewa arba'ata ashhurin wa ashara, shi kenan kin gama ta kaba. Ko biki ko addu'a ko abin da kin riga kin gama ta kaba. Kamar mai azumi ne. Ranar na faɗuwa azumin shi ya ƙare, ko ya ci ko kai ci azumin shi ya ƙare. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ya kiyaye. Sannan su wani suka ce na su wajen bid'a ta bikin fita ta kaba. To kina dama ki ce ba za ki ba, tunda ba musulunci ba ne, kuma ba ki kowa laifi ba. Sai dai ki kiyaye da iyayen mijinki da kake kalmomin da su ɗauke su a matsayin tsagiyanci. Tunda ba wanda zai sa ki sai kin yi. In ma sun can su suka je suka yi din ba su wa'azi ba. Amma ke kake participate a cikin wannan bid'a da aka kawo cikin al'amuran ta kaba ɗin. Wannan kuma cewa yara nake da su, mace ce ta ma yara na ba su balaga ba. Mukan yi azumin nafila tare tare. Bayan mun yi buɗe baki ina saka su su yi addu'a. Allah ya kai ladan azumin cikin kabarin mahaifinsu da ya rasu, ko yin hakan daidai ne? Abin da ya kamata a sani shi ne, duk wani aiki da ɗa zai yi na alkhairi, to uban shi na da ladan wannan aikin alkhairi ɗin.
Musamman in ya ɗora shi akan wani abu. Ko ya ce Allah ya kai ladan kabarin babansa ko bai ce kai ba, baban zai samu wannan sakamakon aikin alkhairi da shi wannan ɗa yake. Ina fatan fahimci wannan abu. Yawwa, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu. Saboda malaka ce to shi ma ɗan daga cikin sa'ayin mutum ne. Da haka da aikin da mutum da iyaye za samu lada a kan haka ɗin insha Allah ta'ala. Sannan wannan tarbiyya da kike kuma abu ne mai kyau na nuna masa muhimmancin mahaifinsa ko bayan ba ya da masa alkhairai da sadaka da sauransu. Allah shi taimaka. Idan ba manta muna cikin babu sifatin nari wa annaha makhluqa, babu da ke bayanin siffar wuta cewa kuma a yanzu haka wuta tana nan Allah ya halicce ta ba sai an je lahira ba. Mun gama karanta wato wasu a ɓangarorin wasu ayoyi da wasu siffofi da irin abincin ‘yan wuta da irin da ake makamashin wutar da sauransu ne da Malam Imam Bukhari ya kawo. Yau za mu tashi hadisi na farko a babu ko? Imam Bukhari qala haddathana Abu Walid qala haddathana Shu'ba an Muhajir Abi al-Hasan qala sami'tu Zaid ibn Wahab yaqulu sami'tu Aba Dharr radiyallahu anhu yaqulu كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في سفر فقال أقرب، ثم قال أقرب حتى فاء الفيء يعني بالقلوب، ثم قال أقرب بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. إمام بخاري حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا حديثي قال حدثنا شعبة، شعبة حديثي عن مهاجر، مهاجر أبي الحسن قال سمعت زيد بن وهب، ناي زيد بن وهب يقول لنا cewa سمعت رسول أبا ذر، ناجي أبو ذر رضي الله عنه أن قال مسير يقول لنا cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، manzon Allah ta da mutum Allah tabbata a gare shi ya kasance a wata tafiya, fa qala sai ya ce da ni abu, ma'ana ya yi kura ya kira sallah a tada sallah lokacin rana ta yi zawali, sai annabi ce da shi abu, ka sanya lokacin sallah ne, ma'ana ɗan jinkirta a samu zafin rana ya sanyi ya sanyi. Sun maƙala sannan ya ce abu, ka ƙara da sassautawa, ya je zai ƙara tattara da ce ɗan ƙara sassautawa har gari da ya sanyi, hatta fa alfai, ma'ana har sai da wato inuwa wato ta fito, ya ani bin tulubi, yana nufin inuwa ta fito daga tulu, jami'i na tudu shine tudu na ƙasa, tarin ƙasa. Ina fata fahimta. Har sai da inuwa ta zo ta fito ta hada da tukuna alamar kasan da ranar ta zo yana kan inuwa, to amma daga lokacin ta ƙara karkata inuwa tana ƙara fita, to sai da inuwa ta fito sosai sannan sai manzon Allah sun maƙala sai da ya ce abridu bis sala, ku ringa sanya sallah, fa inna shiddatal harr min fayhi jahannam, domin tsananin zafi da kake ji a gari, tsananin zafin rana daga cikin huci na wutar jahannama. Ina fata ku fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. Wannan hadisi ba kuma ta ba Imam Bukhari ya kawo ne tabbatar da mene? Sifatin janna, sifatin nar wa annaha makhluqa. Da daga cikin siffar wuta tana huci kenan, tana numfasawa. Kuma kamar yadda Imam Ibn Hajar ya faɗa cewa wannan yana ga cikin min aqwal adilla ala anna nara halan makhluqa. Ko ba haka ba? Domin yanayin zafi na abin da shi to a sanya saboda ga hucin wuta da kenan tana da wutar. Da inda ba ta, tana za a samu hucin nata kenan. Ina fatan fahimta wannan abu. Wannan ya tabbata ga manzon Allah ya rage mutum wani ce ko a ina take, wannan shi Allah ya san inda take. Ina fatan fahimta. Kuma dai ba mu shakka kan abin da annabi ya faɗa. Sallallahu alaihi wasallam. Allah samu dace. مالك قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن ذكوان عن أبي سعيد رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أبردوا بالصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم.
Malam ce haddathana Muhammad ibn Yusuf, Malam Muhammad dan Yusuf ya ba mu hadisi. Qala haddathana Sufyan, Sufyan ya ba mu hadisi an al-A'mash, daga Imam A'mash, an Zakwan, Zakwan, an Abi Sa'id radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id Allah kara masa da kale ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah kira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce abridu bis salah, ku ringa sanyawa da yin sallah da kuke yi a lokacin zafi, fa inna shiddatal harr min fayhi jahannam, saboda tsananin zafin rana ko zafin gari na fitowa ne daga huci na wutar jahannama. Ina fata fahimta. Malam ce qala haddathana Abu Yamani qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala haddathana Abu Salamah ibn Abd al-Rahman أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم اشتكت النار إلى ربها فقالت رب أكل بعضي بعضا فأذن لها بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف, فأشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير. بخاري حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يا بام حديثي قال أخبرنا شعيب، شعيب يا بام حديثي عن الزهري، الإمام الزهري قال حدثنا أبو سلمة ابن عبد الرحمن، أبو سلمة بن عبد الرحمن يا بام حديثي أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، يعني أبو هريرة الله أرى بس cewa قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، manzon Allah ta da mutum Allah tabbata a gare shi ya ce ishtakatin naru ila rabbiha, wuta ta kai kuka, ta kai koke, ta kai complain, shine shakawa, an bayyana ta kai ƙara wajen ubangijin ta. Faqalat, sai wuta ta ce rabbi, ya Ubangiji, akala ba'dhi ba'dan, abun wutar ci, wato ruwa ta kai da sashi na na cin sashi, ma'ana ɓangaren wutan yana ƙona wani ɓangare ɗin. Kun bai ta ko? To ta rasa dace kenan, ita maman kenan ko? Shi ne ta kai kuka da Ubangiji, ya za a yi? Fa adina laha bi nafsihi, sai annabi Allah ya mata izini ta numfasa sau biyu. An fahimta ko? Sai ce nafasin fishita, huci numfashi guda ɗaya a zamanin, wato lokacin mene? Lokacin sanyi ko? Wa nafasin fi sai ko lokacin kuma numfashin da kuma a lokacin zafi. Ba shaddu ma ta jidu da min al, mafi tsananin lokacin da kuke samun zafin rana shine lokacin da ka numfasa a lokacin sanyi din kenan. Wa shaddu ma ta jidu da min zamhari, a lokacin da ta numfasa lokacin sanyi din shine kuke jin wannan tsananin sanyi, shine zamhari, tsananin sanyi. Jama'a kun bai wannan? Wato wutar yadda take cin kanta shi ne sai Allah ya bata abin nan, ya bata dama ta numfasa ko a samu ragowar wato bambanta juna da suke wuta. Ba abin da ɗan ba shi kare akwai ɗan shi kare a wajen, to ita wutar ce take da zamharin kuma take da shidatul har. Imam al-Aini ya ƙoƙarin magana cewa yana abin da yake faruwa, ita jahannama ce ta kai ƙara. To a cikin jahannama akwai wurin horar da mutane wuri daban-daban. Da haka akwai wajen da wuta mai ƙuna ita ce a wajen. Akwai ɓangaren da ba shi kuma tsananin sanyi ne a wajen. Kamar da ya faɗa ba na yi kenan. Tsananin ne a wajen? Tsananin shi ne zamharin. Shi yasa yin aljanna Allah ce su ne la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Ba to ba za su ga rana mai ƙona su ba, ba kuma tsananin sanyi ba, tsananin sanyi mai ƙona su. Wato Allah ya gama mana adalci. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu yin aljanna, aljanna firdaus. Wato da adalci Allah ya gama. Yanzu da yake bayanin tsananin cin wuta da bala'inta, in mun ɗauka fassarar da malam Aini cewa akwai department na sanyi, akwai na zafi, to ko ne wani ne mai sauƙi a ciki. Ba dai wani lokacin shi kuma ɗan aljanna sai Allah ya bayar mene Jiddan yadda mutum zai ji daɗin rayuwa. Ina ba ta kun fahimci wannan abu. Yanzu in kana rayuwa irin ƙasar Nijar ko can Katsina ƙarshe ƙarshen Katsina rairai ɗin nan ko wajen Maiduguri, balantana ce kana ko wajen Saudiya abin nan. In aka take wata rana ƙafa kama ba wai ka sa ƙasa inda za ta ƙona ka. Muna ai ba ma zafi. Amma wanda ke Kaduna ne sun ana wata zafi ba. Ko a ɗumi kawai muke ji muke a cika zafi. Amma ka je ko Sokoto ne ana tsan rana ka gani. Sai ka ɗauka rigar ka ta yage. Ni da je tunda ban saba haka ne wallahi. Sai ɗauka ko ya aka yi kamar ana kasan gasa tsire da ake a gasa shi haka. Kamar gasa ka ake haka. Ina fata mun to na. To kaga wannan haka haka wuta take abin nan. To amma shi dan aljanna sai aka ce mene? Ba wa in ka je wajajen da suke zafi, idan ka zo ke yankin Abuja aka kai ka waje sai ka ga kamar ba a duniya kake ba. Saboda ka samu ne mai daɗi mai balance, in ma za ka rana ko mintuna ne ko sai ga shi kenan. Lokaci ya ɗan ko sai da ko hadari ya haɗu ko kuma yamma na yi sai ka iska na kaɗawa kawai malam. Sai ka sa Abuja da kawai ka san ba duniya ce kawai. Talakawa karambani ko suke zuwa. Allah ba za ka kawai ma da yini ne gashi nan motar da jidda. Allah ya samu dace. To dan haka Allah ya mana adalci ne ya gaya mana liman sha'a minkum an yastaqim. Ina fatan fahimta. Wata ayar da Allah ke cewa wannan shi ne dai abin da ke abin nan. Wa waɗanda Allah sun suka safa subhanallahi min mithli dhalika falyamal al-amiluna adhalika khairun am shajarati zaqqum. Eh, adhalika khairun nuzulan, haka ne ko akwai nuzulan ɗin ko am shajarati zaqqum? Ina fatan fahimta. Me ne ce? Inna ja'alna tadhkiratan. To wallahi wannan to kun ga Allah sai da bayan aljanna ga yadda suka su kuma bainul makarun wane ne, ga sanan ga sanan, nan kuma aka zo aka yi bayani. Sai Allah ya baje maka a bai ka zaɓa wanne ne alkhairi, wannan da zai je gidan aljanna da faɗi ba kunci. Su ko yanzu aka ce mini ko da Allah ke cewa makanan dayyiqan muqarranin da hunalika thubura la tad'u yawma thuburan wahidan wa idha ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin da da'u hunalika thubura. Dan wuta ka ake dunkule su ana haɗe su a wajen kunci kuma a kwama su. A lokacin da suka kira sa cewa wai sun shiga uku sun lalace. Allah ce ba kun shiga kun lalace ba, wanda ko thuburan kathiran, ku kira su da yawa. Saboda ga muku bayani a lokacin da aljanna kuma ardu as-samawati wal ard. Kun ga kallon bambanci da ke tsakanin jama'a. Ardu as-samawati wal ard, faɗin ta kamar sammai da ƙasa. Ɗaki ne da aka ba ɗan aljanna mun karanta, wato zinare ne wanda aka bi wani kamar tanti haka, tsawon shi a sama ya kai mil 60. Akwai kula-kula a cikin wannan ɗan wani tanti haka, duk inda je akwai iyalansa a wannan kula ɗin. Abin da suke a can ba a sani, in je can ba a san abin da suke buga shi nan, saboda wadatar wajen da komai. Wannan kuma ko za ku min hama kanan dayyikan muqarrani da kuma da auna lika sura lokacin da wani to dan watan a duniya kai wani mutum gama. Billahi la dole mutum zai yi ta gama a duniya. In ka je lahira ka wani maka mala. Ina fatan fahimta. A sai dai kuma kana cewa in kana li qarib yaqulu innaka lamina al-musaddiqina afa ma nahnu bimayyitin. Sai da kaga cewa to akwai yana cikin cewa ba sai kai sunan nan ba. An dai kai musulmi ne shikenan babu komai kawai komai kai zaka shiga aljanna. Ina fatan fahimta. Akwai mai yin ziga kaza kaza to a dalilin ga wata ko za a gan shi fattala fara fi sawa'il jahim. Ina fatan fahimta wannan abu. Da haka duk abin da ka yi wani ɗinka da wahala za ka sha ka nan duniya a ƙare. Ko fahimta? Ɗan wuta kun ji abin da Allah ya ce yadda wuta take akwai section na wannan, akwai section na wannan. Ta yi kuma kamar da Malam Albani fassara mana cewa a ita wutar ce daga cikinta kuma ake da mene take fidda ita wutar Yau fridge da asalin sanyi daga ina yake?
Daga wuta.
Daga wuta ne ke fita.
Haka malam ya faɗi a cikin.
Na?
Na ce haka malam ya faɗi a cikin littafin.
Yawwa, malamin ko?
Eh.
Yawwa, ina fatan fahimci wannan abu. Wannan Musa kenan mahallin shaɗi ce wuta tana da wannan siffar hatta kai tana abu nan kuma tana magana. Kawai ɗan iska ce mana wuta kuma abu yake solid yana magana. Me ne wahala wajen Allah madaukakin sarki? Ba Allah ya ce wa in shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum ba. Ba wani abu da bai tasbih ga Allah, in dai wannan abu sunan shi shay'in, to yana gaida Allah dare da rana. Ya ake ba Allah ce ku ne ba ku fahimta tasbih, amma shi Allah ya sani. Ina fata ku fahimci wannan abu. Amma wani tsohon sai ce to shi bai gane nan ba. To ko baka gane ga musulmi sai ka zama samina wa fara. Amma da ka ba amma wannan ya saba hankali ba malam ba. Wannan ka ga aka ce kaza hanya za ka shiga uku. Mai wa kai ma kana ga cikin wannan ko da shiga cikin ta kenan. Annabin ya faɗa bi ake malam. In da ya inganta ko to samina wa ala tsakanin musulmi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ba wani abu da annabi ya faɗa ko ce mu ne da muke ganin wai ba zai yi ko ba, mu ba ma shakka wani ba kai. In da ya tabbata annabi ya faɗa ko kwakwalwar mu ta gane ba, to gaskiya ne wannan abu. Da ma fahimci wani abu ko Allah ya sa mu dace. Duk wanda aka suna faɗa da hadisan manzon Allah da irin wannan mahaukacin tunanin suke da shi kawai. Ba wani ka'ida ce ta ilimi ba. Imam Bukhari ce qala haddathana Abdullah bin Muhammad qala haddathana Abu Amir wal-Aqadi qala haddathana Hammam an Abi Jamra ad-Dubai qala kuntu jalis ibn Abbas bi Makkah fa akhadhat al-huma fa qala abridha anka bima'i zamzama fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qala hiya al-huma min fayhi jahannam فأبردوها بالماء أو قال بماء زمزم شك حمام. قال حدثنا عبد الله بن محمد، عبد الله بن محمد يا حديثي قال حدثنا أبو عامر العقدي يا حديثي قال حدثنا همام، همام يا حديثي عن أبي جمرة الضبعي، أبو جمرة الضبعي قال كنت جالس ابن عباس، na kasance ina zama tare da malami na Abdullahi dan Abbas. Fa akhadha al-umma, kun gane wani Abu Jamra ne ko mun sha karanta hadisin shi a kitabun siyar, mun karanta hadisin ba shi ne a kitabul hajji ne, ba shi ne wata ba Abdullahi Abbas ba cewa aikin hajji tamattu'i ko kirani. Na ji khalifa wani ya ce ba za wani ce ba za ba, sai Abbas ya ce mene ka je kai tamattu'i, shi ne sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Take wani sai ce a to ya Abdullahi Abbas, amma fa Abubakar ya ce ifradi zai, Umar ma a fatawa shi kenan. Kun fahimta? Abdullahi Abbas ya mai da magana, ya mai da abu da ba ya ce ina ga muku annabi ya ce Allah, annabi ya ce kuna cewa Abubakar Umar ya ce kuna so Allah ya muku ruwan bala'i ne ku mutane. Abdullahi Abbas ya raddi, ya kace kace da wannan magana ya abun nan. Saboda ba a gwada tunanin wata magana wani inda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace ce ta fara ƙasa. Jama'a na fatan kun tona kamar a shirin hadisin haka al-Hafiz al-Aini yake cewa a nan wajen, ya ce akwai masu hikima, masu wani ilimi na ɗauku da suke cewa wai wannan hadisi da aka da ake maganin jatti da zazzaɓi da ruwan sanyi, ba fa ruwan kankara ba, ruwa wanda na cire yi sanyi. Kun fahimta? Suka ce wannan ai yana ƙara cuta ne, wannan bai dace da kiwon lafiya ba. A yi cewa in dai annabi ya faɗa to maganar mai hikima ko dokta ta zama aikin banza. Ko ta waye ta tashi aiki a wajen mu. Sai dai ba mu ne za mu je mu bincike ba, shi ne zai je binciko. Ya ta aiki sai ya gano ya karatu yake, amma mun gane karatun. Ina fata mun fahimci wannan abu. Allah shi kiyaye. To wannan abu da aka saka da sai Abu Jamra ya tashi ya je da ya bacci sai ya gama ya ga yawan ana ce mashi aikin hajji shi yayi, umara shi ta yi kaza da kaza. Ya zo ga wala ta amma cewa ka ga na mafarkin ko an ce tamattu'in nan shi ne daidai. Abu da aka ce to zauna zan gaba ka albashi saboda mafarkin da kai. Shi wannan Abu Jamra shi aka kai ka albashi shi ne Sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ke cewa kuntu jalisu mana Abbas bi Makka, na kasance ina zama ga Abbas a garin Makka ina koyon karatu. Fa akhadhat kuma sai zazzaɓi ya kama janti. Fa qala, sai ce abdilha anka bima'i zamzama, ka sanyaya wannan zafin da ke jikinka ko kuma wannan zazzaɓi da wanka da ruwan Zamzam. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ta da mutane sabbata da shi ya ce hiya humma min fayhi jahannam. Shi dai wannan zazzaɓi da kake ganin sa da wannan zafi na daga zafin hutun ta jahannama. Fa abriduha bil ma, Allah ce sai ku sanya wannan zazzaɓi, wannan zafi da kuke ji da ruwa. Aw qala bi ma'i zamzama, ko kuma dai annabi ya ce a sanya da ruwan Zamzama ne. Shakka Hammamu, wannan shakka ta Hammam ce da ruwa ce ko da ruwan Zamzam. Amma za mu zo mu ji sabai da su wannan hadisi da cewa da ruwa annabi ce, ba sai ruwan Zamzam ba. Ruwan garin kuma yana wannan maganin. Lokacin da kake zazzaɓi, irin mutum na jin zafin da zafi ya tafasa a gare shi, ko yana irin makyarkyatan nan, ka san zazzaɓin ma kala biyu, wani da zafi ka ji kamar an hura wuta a jikinka, wani kuma ka ji makyarkyata a dalilin ka da mene barguna. Mu akwai ruwa wanda ke normal mai sanyi, ba ruwan kankara ba, sai a mene, sai ka ɗiba ka yi wanka da shi, a ringa kwarara maka shi daga sama yana zubewa, ana kwarara maka, yanzu zazzaɓin za ka ya sauka. Ko duk masu yara sun saba da nan yawan ya ko ai za ga wani yaron ma sai ga aka sa tawul aka naɗo ruwa gaba aka ɗan daddana, sai ga har tiriri ba tiriri da ya tsira yana tashi ba. Ina ba kuma tafasashen ruwa ba ne aka sa ba, kawai kai da jahannama ne ke fita ba. Allah samu dace. To jama'a, mun ci hadisin ko? Malik ke cewa wa haddathani Amr bin Abbas qala haddathana Abdurrahman qala haddathana Sufyan an abi an Abaya ibn Rifa'a qala أخبرني رافع بن خديج قال سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: الحمى من فور جهنم فأبردوها عنكم بالماء. قال حدثنا عمرو بن عباس، عمرو بن عباس يا أبو حديثي، قال حدثنا عبد الرحمن، عبد الرحمن يا أبو حديثي، قال حدثنا سفيان، سفيان يا أبو حديثي، عن أبي كما ينسى عن عباية ابن رفاعة، عباية رفاعة قال أخبرني رافع بن خديج، رافع بن خديج يا أبو حديثي قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، na ji manzon Allah tana da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa al'umma min fawqi jahannama, ita dai zazzaɓi yana zuwa ne daga wato zafin wutar jahannama. Wa abriduha ankum bil ma, da ku sassauta ku sanya wannan zazzaɓi da kuke ji da ruwa, ma'ana ruwan sanyi. قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا زهير قال حدثنا هشام عن عروة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: الحمى من في جهنم فأبردوها بالماء. مالك حدثنا مالك ابن إسماعيل، مالك بن إسماعيل يا بابا حديثي، قال حدثنا زهير، زهير يا بابا حديثي، قال حدثنا هشام، هشام يا بابا حديثي، عن عروة، عروة، عن عائشة رضي الله عنها، عائشة الله قال متى عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال، daga manzon Allah tana da mutane sabbata gare shi ya ce al'umma min fayhi jahannam, zazzaɓi yana daga cikin wutar jahannama ne. Fa abriduha bil ma, da aka ku sanya shi da ruwa. Ina fatan fahimta. Kenan ba dole sai lokacin sanyi, lokacin zafi ba. Lokacin da zazzaɓi ya ko zafi, to daga shi ma wutar jahannama ne ke haifar da wannan. Yanzu kanka ce to ai binciken zamani ya nuna cewa sauro ne ya ciji mutum, ko idan mutum ya sha ruwa mara kyau. Ina fatan fahimta. Allah qad yaj'alu li shay'in wahid akthara min sababin wahid. Abu ɗaya Allah na iya samun mai sabuba da yawa. Kamar da ake samun kisfewar wata, wanda ya ce maka ai ga abin da sha kwana kaza da watan kaza za a yi kusufin wata, ma'ana rana wata zai ɗaya kusufi haka, saboda an lissafa tafiya kaza kaza. Wannan bai kuma ku tura cewa da annabi ke cewa ayata min ayatul Rahman, cewa ayoyin Allah mai rahama ne, yukhawifu bihi ma ibadahu, yana tsoratar da Bayansa akan laifukansa. Ina fatan fahimta. To Allah ya sa mai sababi ne kawai. Kamar da ake cewa ruwan sama yana samuwa ne sakamakon turin da ke tashi daga yanayin zafi a nan wajen. Ina fatan fahimta. Wannan kuma bai hana cewa an zalla minas sama'i ma'an mubaraka ba. Ina fatan fahimta. Bai kwarwa wani abu da gaba ɗaya ba. Za ka kakkaru ne. Ta Allah ya sa mai sababi a shi ne yanzu idan ruwa teku tafasashen ruwa da kuke dafa kafin kuka tuwo ko menene, wannan turin yana haka ya koma sama. In Allah ya gama shi ne sai juya shi dawo zo mene kuma ruwan da za a yi maka gani. To amma duka wannan abubuwan suna yi kansu ne ma tukuna. Shin shi turin da yake juya sama shi ke tashi da kanshi ko akwai mai sarrafa shi? Akwai wani fawa da ke tursasa shi ke wasu wannan abu. Ina fatan fahimta. Allah har ɗan philosophy idan suka yi ba su ne suke musun Allah ba da ya mulki wasu abubuwa, su ma su abu da suka kai sun gane wato dole dai akwai wata fawa. Yan naturalism kenan. A branches na philosophy akwai naturalism ne ko da akwai yan idealism, akwai yan naturalism. Yan naturalism masu tabbatar da mene? Nature ne ke komai kawai. Ina fatan fahimta. Nature ne ke komai, amma shi nature din in ka tambaye su ya aka yi aka sami abin nan dabbobi, ta ce to eh, daga kaza da kaza. To shi ka fi juya kaza, me farkon shi? Kun fahimta? Ya ake wannan juya? Dole ce muke to akwai dai wani power, akwai wata power da ke wannan power ce sun kasa identify ta hanyar. Ina fatan fahimta. To power nan shi ne dole zai kuma wato iko ne na Allah Maɗaukakin sarki ke gudanar da wannan lamari. So dan an ce binciken ya gano cewa a nan ruwa da ake kaza da kaza yake tashi sama, ko kuma ruwa zai za a yi ruwa a waje kaza. A duk sai da Allah. Da haka sai daga an faɗa wani lokaci ma a zo a yi ruwa ba a ce zare za a yi ruwa mai nauyin kaza da kaza da kaza, sai dai ka gane da ya fi ya wuce. Wani lokaci ba ga har ba a yi ba saboda ake ɗan adam wani abu. So ku ringa fahimta, gidadanci ne ga ƙoƙarin buga kimiyya da nasoshin hadisi. Babu saɓani tsakanin ƙwararrun malaman kimiyya da hadisan manzon Allah da Qur'ani, babu saɓani. Kun fahimci abin da ce? Ƙwararru ba wanda ke zurfi a shi ba su saɓani. Kun fahimta? In ma kun fara ganin saɓani, in ka je aka ci gaba da bincike, sai ga dole ya koma ya dace da abin da Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah sa mu dace. To haka da Annabi ya ce zazzaɓi daga cikin wutar jahannama yake, to baya kora cewa ya zama yana da sababi mene na al'ada. Allah sa mu fahimta. To malam sai yake cewa wa haddathana Musaddad, Musaddad ya ba wa haddathana Musaddad an Yahya an Ubaydillah qala haddathani Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma an النبي صلى الله عليه وعلى اله وسلم قال الحمى من فيح جهنم فأبردوها بالماء. Malakin Musaddad ya ba mu hadisi daga Yahya dan Ubaydillah, shi kuma ce haddathani Nafi wa hadisi an Ibn Umar, ga Ibn Umar radiyallahu anhu ma, Allah kara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ce al-humma min fayhi jahannama, zazzaɓi daga hucin wutar jahannama ko zafin wutar jahannama ke tasowa, fa abriduha bil ma, sanya ta da ruwa. Ina fatan fahimta. To wannan shi ne kaji ake cewa ad-dibbu annabawi. Yanzu annabi ya ba da magani da ake sanya zafin zazzaɓi da ruwa, kuma wannan mu mun san haka ɗin da yawa, kuma an jarraba an tabbatar da haka. To yanzu kai da zai cewa ruwan sanyi yana maganin zazzaɓi, musamman a wasu hadisan wanda Imam Hakim ya rawaito su cewa annabi ya ce ka zo da asuba, an fahimta ko, da goshin asuba ka zo ka yi wanka da wannan su ka zuzzuba shi, to yana maganin, yana sauke zazzaɓi. Da yawa kuma abin da zai su suna yin haka. To dan wani yayi bai masa ba kuma, kun fahimci wannan abin ko? Za ka ce to gashi an ce kaza kaza, a ɗabi'un mutane sun sha bamban da bamban. Normally ne haka yana maganin wannan cutar. Kamar misali yanzu an ce a Artemether za a ba da magani, me wanka ba wani Artemether shi ya warke, kuma shi ce shi bai ji komai ba. To Artemether baya maganin zazzaɓi kenan. Ko mace abu zai ka tashi duk ƙarya ne ma Artemether ka ce na ma zazzaɓi, ƙarya ne ma, ga wani ya sha ma bai magani ba. Kun fahimta? A ta yi wa mai sa ruwan sanyi ko ya ji bai warke.
Mai wa kuma ma'ana raunin zuciyar shi ne ya sa masa ba zai, domin shi magani da alaƙa da mene? Believing. Da haka in kana karatun medicine za ka ana haɗa ka da imani, sai a ce maka akwai maganin gargajiya, akwai na addini, ina fata fahimta, akwai na gwaje-gwaje na akwai to kwararren da zai haɗa wani abu wajen ba da magani. To mara lafiya ana gina mai shi sa burkutu, shi za ka ga mai jakan magori, mai magori kai, kun san magori ai, mai maganin gargajiya ba za ka ji ya cika cika baki ba, ai wai yana sa maka ƙarfi ne. A zuka ce to jama'a, ga maganin nan, in aka sha yana maganin ba su in Allah ya yarda, in kuma Allah bai kaddara ba to ba dole magani ba, amma dai jama'a dai a gwada mu gani. Me zai faru? Wanda sai shi ma zai tafi da kilo ƙala ko, amma sai ce mene? Jama'a, wannan magani nawa rabon in iya kana sha kai ban babban kai da ba su shi kenan an gama. An sha a Abuja, an sha a Damaturu, ana nema na a Fatakwal, a can Nijar ma a ₦500 na ba da shi. Ko aka suke yi ba? Shi sa ba shi ce mangoro wasa kanka da kanka. Wato wani ethic ne na mene? Na wannan sana'a. Kuma ta muku kuma duk wani normal da ya tana da ethic din malam. To amma aka samu tsokon ka ga ka je wajen likita zai duba ka rashin lafiya, zai fara kwantar maka da hankali ne kawai. Ina fata fahimta wannan ai ba ba so ne a ba komai amma ba wani ya yi wannan ciwo ma kwanaki je ne muka sallame shi. Ya ma samu sauƙi, alhamdulillah, ba komai insha Allah. Me yake da ya kake jin kaza? Kaga tun farko ya gina maka mene? Wani ƙarfin zuciya. Amma ce kai ka kai ka kai abun ya kai ga sai ga mutum ya fara wasiya ko ba ka ba? Eh, wani abu kamata a kula da shi. Allah ya samu dace. Amma ko wata nasiha da muke so mu ana shi dai prophetic medicine babu shakka a kansa. Kamar zuma da aka ce tana maganin mene? Dukkan cutar da ke ciki. Kamar sina da aka ce tana maganin mene? Tana waware hatta sihiri da dukkan wata cuta. Kamar habbatin sauda. Kamar abubuwa ne da manzon Allah ya faɗa suna kaza suna kaza, babu da shakka a kai. Ba ma muna da wani ƙalubale da muke fama da shi a wannan zamana ɗin. Kawai wani bai je ya koyi addinin nabawi ba a rana tsaka ci abubuwa kawai. Wai sai rubuta a kuma shagon shi addinin nabawi. Wai muna wai maganin prophetic ko Islamic medicine ko Islamic chemist. A wajen waye koya? A wajen koya. Lokacin kai mai maganin gargajiya ne. Ina fata an fahimta. Sai dole ya zo ta taro ne na mai hayaki, ba na ce ana hayaki a prophetic medicine. Amma kuma hayaki ba a Islamic chemist ko Islamic medicine yake. Wannan duk ƙarya ce ko ake. Ku sa sunan shagon ku kawai sunan shi malam. Ko sunan ka ɗan ladi kace ɗan ladi chemist kawai shi kenan. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah sai zai sai wata damfara da sunan musulunci, kemis ɗin musulunci ba aka ce, sai dai su wasu abubuwa ba su kware a magungunan ba, ba su kware a yadda ake prescription ba, diagnosis ba su iya ba, wane ne wane ba su iya ba, ba su iya auna na annabi ma da ya faɗa ba, sannan kuma a yi damfara, a yi wannan kuma duk da sunan musulunci. Duk da sunan musulunci suke wannan abu. Da haka aka samu irin musulunci ɗauka ba shi musulunci ma da ake ce ma a ɗan ƙarya ce ma shi kenan. Ko ba annabi ne ƙarya ba, ba musulunci ne ƙarya ba, ba shakka akwai duk annabawi. Amma masu wani abin su je su koya su iya, in sun iya to in sun ba da tabbar na wani to shi kenan. Ina fatan fahimta. Ƙa'idojin da ake bi na ɗubba annabi wasu ba su san su ba ma tukuna. Balantana su ɗora su a kai, amma suna ta dawo kuma ɗubbin nabawi ne. Ko kuma ba su ƙara faɗin abin su ce Islamic chemist. Don kuma ta Allah su gyara, kuma su gyara, kuma sun jawo su ne su ci gaba da yi, kuma sun je lahira sa abin da suka yi. Allah shi kyauta. Na.
Allah shi gafarta, dangane da wannan bayanin akwai wani abu da suke amfani da shi na kuskura. Akan kuskura an masu nasiha sun ƙi saboda maye ne kuma yakan sa mutum ya fita hayyacin shi. Amma yanzu ai ana kawo masa yanzu ba dan Allah ba sun daina.
Shi na kurkura ɗin.
Zuma da Annabi ce tana maganin cuta ciki, sai da Annabi ya faɗi quantity da abubuwa. Misali, cikin mutum na ciwo, a bashi mai wanda tun ciki ne ya kumbura ya mai abin nan. Idan aka sha, to Annabi ya cewa dole a fahimci mene adadin girman ciwo tukuna, saboda an ba wannan sau ɗaya ce bai ta gama ba, Annabi ta ƙara mashi, aka ce sau uku. To kaga daga kula da mene kamiyya wajen magance abubuwa ɗin. To wani su da me suka auna wannan abubuwa ɗin? Abun wasa ba ne, ba shakka ana buƙatar a je a fayyace ilimin medicine na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya tana buƙatar wannan abu. A Imamu Ibn Abu da Imamu Ibn Qayyim ya rubuta a cikin Ibn Nabawi, sannan Imamu Abu Dawud, Imam Bukhari, Imam Muslim, kusan duk malaman nan a littafin su akwai kitabun tibbi, akwai kitabun tibbi, wato littafin da ke bayani na likitanci da maganin cututtuka. To abin da duniya ke buƙata sai a je a warke shi. Ibn Sina da sun tafi da yawa, sai a je a fajjale su. Su musulmi ya kamata su develop ɗin wannan tunanika ɗin a bisa hasken ƙala Allahu ƙala Rasuluhu, sai a samu waraka, sai a samu magunguna na abubuwa da yawa ga su nan. Shi ne malamai ce in aka sa wani maganin gargajiya sai aka auna shi da mai na sunna, to daga nan sai da gargajiya sai kuma ɗibbin nabawi. Ina fatan mun fahimci wannan abu. Amma ba auna shi ko an yi sai a ce a bar shi sunan shi gargajiya shi kawai. Allah samu dace. مالك حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ناركم جزء من 70 جزءا من نار جهنم. قيل: يا رسول الله، إن كانت لكافية. قال: فضلت عليهن ب69 جزءا كلهن مثل حرها. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس، إسماعيل بن أبي أويس يا بابا حديثي، قال حدثني مالك، مالك يا بابا حديثي، عن أبي الزناد، أبي الزناد عن الأعرج، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال على قال مسيدا أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: lalle manzon Allah ta da mutum Allah su tabbata a gare shi ya ce: narukum juz'un min 70 juz'an min nar jahannama. Wannan wutar ta wanda kuke girki da ita, kuke hada fanka da ita, wato yanki ɗaya ne na cikin yankuna 70 na wutar jahannama. Ke narukum juz'un, wannan wutar ta ku yanki ne min 70 juz'an min nar jahannama, na yanki 70 na wutar jahannama. Kila sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, manzon Allah, in kanat la kafiyatan, ai wannan matan duniya ta isa azaba. Ko an bayyana ko in kanat ma wato mukaffafa ce din, ma'ana ita wannan wutar da ake ta ko da ita za a yi azaba ai ta isa jama'a. Ballantana a ce wani kashi ɗaya ce cikin kashi 70. In aka ɗauko wutar jahannama ƙwara ɗaya, shi ne sai a raba gida 70. Amma to ita rabin da guda 70 ita ce aka a wannan hadisi ce ma sai da aka yi mata, aka wanke ta da teku, da ma ɗaya ce ba ma sirka ta ba, ba za mu yi amfani da ita ɗin ba. To wanda aka tsarkace da aka wanke ta a wuta, wasu ka ce sau biyu, wasu ka ce kuma har sau 100 sai da aka ga wanke ta, aka sassauta, sannan ma aka sako ta har ake iya girki da ita. To ita wannan da kanka je ka ɗauka mata a cikin ɗinka, dan wannan ta ce wannan ɗinka, ai wannan ɗan iktibasi ne. Ka je wata wuta da kaga ta kudu ruwa a duniya, wanda ta kudu ruwa duka a duniya, to ita ce ake magana kashi ɗaya wanda ita ma an wanke ta tukuna. Ka sarrafa ne? In ka sarrafa ne, wannan bututun da ke fidda wuta kilomita 30 kana haskinta. Allah, kilomita 30. Lokacin akwai refinery Abuja ɗin nan a nan Kaduna, in mun dawo Abuja da dare muka gano mun kusa Kaduna, daga hango haskenta daga can kana hango shi wallahi. Na ce to su yan goya suke yi wanda abin yana sai su ƙone kenan ko mutane ke kun wajen. To wannan ita ma din wannan mai balbalin to kaɗan ce. In kana so ka gane inda azaba take, Allah ya yi, ka je ka samu dutse yayi aman wuta, yayi aman wuta yana ta ɗaga, to ka je ka gani wannan ɗaya da garwashi ne ka 70. In aka ce wannan an ninka ta kai 70, to ba za a yi da wannan abu.
Ce fudirat alayhin da bi 69 juz'a. To ai ko kusa da an fifita wannan wuta duk ya za wutar duniya da gani, an fifita ta lahira da kashi 69. Kulluhun da mithlu harka, kowanne ya kai zafin wuta ta duniya mafi farko a duniya da Allah shi ya yi. Wannan duk hadisi na tabbatar da mene cewa siffofin wuta kenan, irin zafinta, irin yawan zafin. Kaga ba awon da ake. Akwai scientists da suka ce sun taɓa haƙo wani waje inda taɓa kula baya nan, sun ce a wannan ramin babu wani measurement da ake iya ko za a iya auna zafin wuta ko kamar zafin ko ba wani abu za ka auna shi. Ka san kana zuwa mashin yakan tafi, yana tafiya kana 60, 50, 100, 100, idan ka kure ka kure sai mene? Sai ya juya gaba ɗaya, wato an kure shi kenan ko bai wurin naka bai da ma'auni kenan. Ina ba ta fahimta. To wutar da suka ji wannan to ita ta fi ƙarfin wani ma'auni a duniya, ta fi ƙarfin wani ma'auni. To shine aka ce an ninka ta kashi 70 za a kuma azaba da ita. Allah ka zai kuma wallahi ba wasa ba ne wannan magana. Allah wannan magana ce ba wasa ba ne. Da aka kai ɗan wato ka shafa gemu takwa, ka san yi wala tun a nan duniya. Tun a nan duniya kowa ya dage sai da Allah ka tsare mu. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو وسمع عطاء يخبر عن صفوان بن يعلى عن أبي أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ على المنبر ونادوا يا مالك. قال حدثنا قتيبة، قال قتيبة عن سفيان حديثي قال حدثنا سفيان، سفيان يا حديثي عن عمرو بن عمرو سمع عطاء يخبر عن صفوان بن يعلى، يا نبا بن صفوان بن يعلى، عن أبي بابانسا يعني بن أمية أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم، يا من الله كان الله ثبت عليه يقرأ على المنبر على المنبر ونادوا يا مالك. Wato ɗan wuta suna kiran ya Malik. Malik shine mai kula da wuta, in charge na wutar jahannama kenan. To dai ɗan wuta suka sha wuta, suka sha wuta kwanu, sai ce ya Maliku ne ya qadi alaina rabbuka. Sai ce ya roƙa masa ubangijinsa, sai ya kare lakum maki kuna nan za ku zauna ba wuta. Allah shi ya yi. Kenan wannan na maki ita wutar tana da in charge wanda ke kula da kuma shi ne Malik. Kuma shi Malik ɗin yanzu yana shi gaba da aikin shi, ba wai sai nan gaba ne zai aikin sa ba. مالك وحدثنا علي قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان عن أعمش عن أبي وائل قال قيل لأسامة لو أتيت فلانا فكلمته؟ قال إنكم لترون أني لا أكلمه إلا أسمعكم، إني أكلمه في السر دون أن أفتح بابا لا أكون أول من فتحه ولا أقول لرجل أن كان علي أميرا إنه خير الناس بعد شيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا وما سمعته يقول؟ قال سمعته يقول يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقدامه في النار فيدور كما يدور الحمار برحاه، فيجتمع أهل النار عليه فيقولون أي فلان ما شأنك؟ أليس كنت تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ قال كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه وأنهاكم عن المنكر وآتيه. رواه غندر عن شعبة عن الأعمش. مالك حدثنا علي، مالك علي يا حديثي قال حدثنا سفيان، سفيان يا حديثي عن أعمش، إمام أعمش، عن أبي وائل، أبي وائل قال قيل لأسامة، aka ce da sayyidina Usama, Usama dan Zaid kenan, law ataita fulanan fa kallamtahu, ina ma da ka je wajen wani kai mai magana kan koke da ake yi, suna nufin Usman Ibn Affan, Allah ya kara masa yarda. Kun bayyana ko? Qala ya ce lakum la turawna anni la ukallimu, ko abin da ake nuna muku shine ba na mai magana akan kaza abubuwan kuke ganin cewa akwai gyare-gyare, illa usmi'ukum, sai in na zo na je da ku na ce gashi gashi. Inni ukallimu fi sirri, to in ba ku sani ba ina magana da shi a sirrance, duna an aftaha baban, Wannan hadisi ina fata fahimta. Tunda har Umar ya kai yana tambaya ko ba haka ba. To shikenan sai ke cewa wala aqulu rajulin, kuma ni da kuke gani ba zan ga wani mutum ba an kana amiran, wai dan ya zama shugaba, ya zama ciyaman ko kansila ko gwamna, ya zama amir, wance da shi innahu khairun nasi, ba zan ce shi mafi alkhairin mutane ba. Yana shara kan me kenan? Ma'ana wai dan wani ba zan zama dan me ne kenan, dan zabai ko dan zabai shi ne irin yan fati ɗin nan. Ka san suna fati, duk abin da gwamnati sai sun wanke shi. Mutane suna wasa da duniya da lahira. Allah ko bana sai ka ga mutum ya je ya ta karkare, eh, gwamna mai adalci, duk gari an shaida, ba ɗaya ke ta magangan, shi ma ya san ƙarya ce. Dan majalisar mai albarka wanda shi ne kawo ci gaba, ya yi kaza da kaza, ya raba gobar a waje kaza, ya raba mutane kuɗin jarabawa naira 10,000 10,000. Ina ba ta fahimta. Kuma talaka duk da ku wallahi tallahi. Wanda ta ba ku binciki me ake a majalisu ba a ɗauki kuɗin ina suke fitowa ya ɗaura ku kun ga tambaye su a kuɗin ku. Ba faɗa ba zai. Rabu constituency allowance ko constituency project ana ba da miliyan kaza, mu ga ko na miliyan kaza ba. Ina ba da duk shekara ana ba da constituency project na miliyan kaza. Domin ba mu gani ba, a ina aka kai su? Ina fatan fahimta. Kaza da kaza, karkashe karkashe kuɗi, amma duk mutane suna rarraba kawai. Sai a zo kawai sai a raba ku naira 10,000 10,000, wai ya biya wa matan kuɗin jarabawa. Ko ku nemo sauran 20,000 20 ku cika. Sai kuma ɗauki hoton matan ba ce to wai gashi wani rabu ya taimake ku. Ya taimake ba gidan wa? A girma ya taimake ku. Wai wannan shi ne abun kamfen. Hawa malam. Kai. Allah ya kyauta, da aka kan koyar mutane. A daina cin ku da kuɗin ma wallahi. Ina fatan fahimta, in za ku zaɓi ku duk da ku ne wasai waye in kun je zai muku abin da ya kamata. Wani lokacin ma talaka tun da ma ya haƙura, shi bai ma san ana cutar tashi ba. Ko kwaɗan kare mai ɗan wasu abubuwa ma sai a gagara. Ɗan zaman lafiya nan ne ya ɗan fita je sun da lafiya, ya je gido ya ci kuɗi, wani shi ɗan samu naira 2,000 shi, amma ya da ɗan samu wannan ɗin. An dame shi a gidan haya, ya ɗan je wajen gari ɗan sai kwata na naira 70, 75,000, ya ɗan ci da bulan ƙasa ta gida, an hana shi. Nan kuma ku da kuke da kuɗin gidaje kun ce sai 100,000 kaza. Ina fata ku fahimci wannan abu. Kanku ya waye wallahi tallahi. Sai kun daina zaɓen mutane saboda suna da kuɗi, saboda sun bambanta kwasa, sannan za ku samu sauƙi a kan wannan al'amura. Amma za ka yi takara na ciyaman sai ka je naira miliyan 100. Dan Allah wanda ya kashe naira miliyan 100 a takara, yana can tare da ku shekara 20 ko 30 yana da miliyan 100, bai kashe ko da naira 10,000 a kan ba. Yau sai kashe miliyan 100 ku zaɓe shi, kuke tsammani da dan Allah? In har da gaske na sai taimake ku, me yasa bai kashe muku wannan miliyan 100 ba? In taimakon ku zai yi. Gwamna sai a ce sai ya kashe biliyan kaza ba. Za ka yi takarar gwamna in kana da miliyan 500 kan ma ka shigo. Takarar gwamna ba miliyan 500 kan ma ka shigo. Ka zama ɗan kallo kawai. Ya yi maka sauƙi. Da wannan faɗa hukuma ne, sai ka je mutum ana gashi babban mutum ne. Ka je to yalla mun zo a sa mana albarka. Mun ne ni ɗan takara ɗan gidan Alhaji wani ko ɗan gidan malam wani, na yi aiki waje kaza, ina da qualification, ina da ƙwarewa kaza da kaza da kaza. Sai ce to babu ko ma da dama ɗan gidan wani, to Allah shi albarka, babu komai kaza kaza kaza. In ka tafi ba kai wani abu ba, shi kenan Masa kawai yake ce mutumin kirki. Allah shi kyauta. To bari wannan hadisi mu ja burki nan sun lokaci ya kure, sai Allah ya gobe sai mu tashi akan shi insha Allah ta'ala, musamman malamai masu karantarwa hadisin ya shafe su kuma. Na a mun faɗa dai, Allah ka ba mu lada ne kuma da kurakurai Allah ka yake mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله